الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa na musulunci, babu shakka wayannan masibobi da suke samun mutane da wayanda ba wannan ba duka yana wajibtawa akan bawa da ya fara tuba nan take, domin bai da garantin zai minti 2 nan da gaba. Ya bar abin da Allah ya haramta gaba ɗaya, ya fara gaugawa zuwa ga yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, ya yi hukunci da shari'an Allah, ya taimaki juna akan biyayya ga Allah da jin tsoro, ya yi wasiya da gaskiya kuma ya yi wasiya da yi haƙuri. Duk lokacin da bawa ya tuba zuwa ga Ubangiji kuma ya ƙanƙan da kai kuma ya tafi da gaugawa zuwa ga abin da ke sa Allah shi yarda da shi. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa a suratul Ma'ida: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaki juna akan yi wa Allah biyayya da jin tsoron Allah, ku yi umarni da kyaukyawan aiki, ku yi hani da mummunan aiki. Idan kuka yi haka to Allah zai gyara halayenku, sannan kuma ya kare muku sharrin maƙiyanku kafirai, sannan ya ba ku kyakkyawar rayuwa a bayan ƙasa. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala yana zubo muku ni'imomi kala-kala, sannan kuma yana ainihin canza mummunan ainihin masiba zuwa gare ku in kuka bi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wanda shike shine yafi kowa faɗin gaskiya yana cewa Alƙur'ani mai girma, Allah shine wato mai faɗin gaskiya, ya ce: wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ya zama haƙƙi wajibi a kanmu, haƙƙinmu ne mu taimaki masu imani. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: ud'u rabbakum tadarru'an wa khifyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: ud'u rabbakum, ku kire Ubangiji kuna roƙon shi, tadarru'an, kuna kankan da kai, wa khifyatan, kuna ɓaɓɓoye kiran, kuna yin shi a cikin dare ko a wani lokaci na daban. Innahu, lalle shi Allah, la yuhibbul mu'tadin, bai son yan ta'adda masu ta'addanci. Wala tufsidu fil ardi, kada ku yi banna bayan ƙasa, ba da islahiha, bayan ƙasa ta gyaru da musulunci. Wada uhu, ku kira Allah tabaraka, ku roƙe shi, khawfan, kuna masu jin tsoro, wa tama'an, kuna kuɗin rahama Allah. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle rahama Allah tana kusa ga masu kyautatawa. Annabi Hudu alaihi salam ya ce ma mutane shi: wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Annabi Hudu alaihi salam ya ce mutanen shi: an istaghfiru rabbakum, ku yi neman gafaran ubangijinku, thumma tubu, sannan ku tuba zuwa gare shi. Idan kuka yi haka, yumatti'ukum mata'an hasana, Allah zai ba ku jin daɗi, kyaukyawan jin daɗi, ila ajalin musamman, zuwa abin da ya rubuta muku na rayuwa. Wa yu'ti kulli dhi fadlin falala, kuma Allah ya ba duk wuce falala ba shi falalarsa. Wa in tawallu, amma idan kuka juya baya, fa inni akhafu alaikum, ina ji muku tsoron azaba, wata irin azaba, yawmun kabir, rana mai girma. Allah yana cewa: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar da za ku koma wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, a cika ma kowane rai abin da ya aikata, wa hum la yuzlamun, Allah bai zalunta ku.